إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لكن هو مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan safiya ta Alhamis, 1 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da 1443, wacce ta daidai da ashirin da nawa kenan? 30 ga watan shida, shekarar 2022 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Darul Qur'an da ke nan Ganyen Oda Saminaka, inda muke ci gaba da gabatar darussa na addinin Musulunci. Gabanin mun shiga darasin kai tsaye, muna miƙa ta'aziyya da kuma jaje da alhini ga 'yan uwa waɗanda haɗarin mota ya ritsa da su a garin Sigau a jiya a cikin wata bamba wacce ta yi sanadiyar rasuwan da yawa daga cikin waɗannan bayin Allah da kuma samun raunuka, ciki har da mata ma ta ƙone a cikin motar gaba ɗaya. Tana tare da wasu 'ya'ya guda biyu, 'ya'yan ne suna nan a raye, amma ita dai Allah ya mata rasuwa. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta musu baki ɗaya. Cikin waɗanda suka rasu a cikin wannan mota akwai ‘yar'uwar mahaifiyarku ne ko? Yawwa, ƙanwa? Akwai ƙanwar mahaifiyar Malam Husaini gashi nan tare da shi Babawo da sauran ‘yan uwa waɗanda ‘yar uwarsu ce sun fito tafiya daga can za su wuce Kano, wanda ajiyan muka yi jana'izanta a wannan unguwar. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya jikanta, Allah ta'ala ya gafarta mata da ita da sauran ‘yan uwa baki ɗaya, Allah ya sa aljanna makomarsu. Marasa lafiyan cikinsu kuma Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka sa ya zama kafara a gare su baki ɗaya. Matashiyar zancen mu a yau shine bayani dangane da falalar kyawawan ayyuka a wannan wata na Zulhijja. A yau a ƙirgen watan ƙasar Saudiya yau ne 1 ga watan Zulhijja. Amma a ƙirgenmu na Najeriya officially ban sami sanarwa daga hukuma cewa yau ne 1 ga watan Zulhijja ba. Amma ita watan Zulhijja tsakani ga Allah tana da wato abin nan, tana da khasa'is, shine a cikinta ake gabatar da wasu ayyuka na ibada. Kuma a duk duniyar musulmi babu inda za a gabatar da wannan aikin ya zamto karɓaɓɓe idan an yi wa Allah sai a wancan ƙasan ta Saudiya. Ina fata mun gane wannan. To tunda haka ne, to gaskiya mu a ƙa'idar ƙirge za mu ƙarƙamin Saudiya musamman a wannan wata. Ba dan komai ba sai ranar Arafa. Kai za ka ce ba za ka yi azumi ba ne, yaushe ne Arafa ɗinka? Ka ce kai baka ga wata misali. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, as-sawmu yawma tasumun wal fitru Yawma tufṭirun wal Arafa yawma ta'rifun. Azumi baya zama azumi sai dai ranar da dukkanin musulmi suka ɗauki azumi baki ɗaya suka yi. Hakanan ranar ƙaramin sallah ita ce ranar da dukkaninku kuke ajiye azumi kuke yin ƙaramar sallah. Wal Arafa yawma ta'rifun. Arafa ita ce ranar da ku musulmi kuka yadda aka aje cewa yau ne ranar Arafa. Wal adha yawma tudahhun. Wal adha, ranar ƙaramin sallah kuma ita ce wannan ranar da kuke yanka dabbobi a matsayin ranar me? Ranar babban sallah. Saboda haka wannan karan ya kama za a yi Arafa a ranar Juma'a mai zuwa, wannan yinin yinin Arafa. Ina fata mun gane wannan. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala yadda ya fifita wasu kwanaki akan wasu, wasu lokutan akan wasu, wajen gudanar da ayyuka na ibada mabambanta a kuma lokuta mabambanta. Daga cikin lokuta na musamman waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ware, akwai wasu watanni daga cikin watannin addinin musulunci. Su ne watan mai watan Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram, sai watan Rajab. Waɗannan watanni su ake kira ashhurul hurum, watanni masu alfarma waɗanda aka haramta yin yaƙi a cikinsu. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To bayan waɗannan watanni masu alfarma, daga cikin kwanakin da Allah ta'ala ya sanya su zamto masu falala akwai watan Ramadan. Amma watan Ramadan, mu sani jama'a, ba wata ba ne mai alfarma kamar yadda da yawa daga cikin muke faɗa. A'a, wata ne mai albarka. Da shaidan bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da hadisi ingantacce wanda al-Imam Ibn Majah da Imam Tirmidhi suka rawaito. Ina fata an gane wannan. Ya kira shi da suna shahrun mubarakun, wata mai albarka. Saboda haka, amma watanni masu alfarma su ne waɗannan watanni guda nawa? Guda huɗu. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya faɗa shi, inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Zamani yana jujjuyawa, yana tafiya kamar yadda Allah ya tsara tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai baki ɗayansu. Ina fata an gane wannan. Sai ya ce shekara tana da watanni guda 12. A cikin watanni 12n nan akwai kuma watanni guda huɗu masu alfarma. Sai manzon Allah da kansa ya ce thalathatun mutawaliyatun, akwai guda uku a jere da juna. Sai ya ce Dhulqa'ida, Dhulhijja wa Muharram. Mun samu guda nawa? Uku a jere. Sai ce wa Rajabun Mudar baina Jumada wa Sha'ban, da kuma watan Rajab wanda yana tsakanin Jumada al-akhir da kuma wani wata, watan Sha'ban. Mun gane wannan ko jama'a? To shi yasa wannan wata yana daga cikin watanni masu alfarma. Kaga kenan daga watan Dhulqa'ida, Dhulhijja da me? Al-Muharram. Dukkanin waɗannan watanni ne masu alfarma. Jama'a, mun gane wannan ko? Amma a cikin su kansu watanni masu alfarman kuma, sai Allah madaukakin sarki sai ya zaɓe kwanaki 10n farko na watan Dhulhijja suka zamto sun fi sauran kwanakin albarka, sun fi su falala a wurin Allah. Kyawawan ayyuka Allah ya fi son a yi masu yawa a cikin waɗannan kwanakin.
Kenan aikin alkhairi nagari a cikin waɗannan kwanakin ba kamar yin aiki ba ne a wasu kwanakin da ba waɗannan ba. Jama'a, mun gane wannan ko? To, su ne waɗannan kwanaki guda 10 da Allah ya ware a farkon wannan wata na me? Watan Dhulhijja. Malaman tafsiri, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, sun yi bayani game da faɗin Allah ta'ala, wal fajr wa layalin ashr. Allah ce ina rantsuwa da alfijir, ina rantsuwa da me? Kwanaki guda 10 ko darare guda 10. Abdullahi dan Abbasin radiyallahu an da sauran sahabbai suka ce ai ana nufin kwanaki 10n farko ne na watan Dhulhijja, kwanakin 10n farko na watan Dhulhijja, wanda wannan a kansa ne mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi. Sannan su ne waɗannan kwanakin da Allah ta'ala ya ambata a cikin suratul hajji da cewa ayyamin ma'lumat, ayyamin ma'lumat liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin على ما رزق ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله. أوكي، نعم، وانشني، نعم، في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. ما لم يذكر waɗannan ayyamin ma'lumat, kwanaki sanannu, su ne waɗannan kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja. Inda kuma Allah ke cewa alhajju ashhurun ma'lumat, yana nufin watan Shawwal, kamar yadda malamai suka faɗa. Ciki akwai Umar al-Khattab, akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai wani Ibn Mas'ud da sauran sahabbai, cewa su ne Shawwal, Dhulqa'ida da Dhulhijja, su ne ashhurun ma'lumat, watanni sanannu. Inda guda biyu ne za a ibara su da mene? Alifu tathniya, alifu at-tathniya. Ina fata an gane. Yawwa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. To, Allah ta'ala ya keɓance waɗannan kwanaki guda 10 farkon watan Zulhijja sun fi sauran kwanaki na duniya baki ɗaya. Daga cikin mafi fallata akwai ranar yanka. An gane wannan ko? Sannan juma'ar da ke cikinta ya fi sauran juma'an da ke sauran ainihin wato watanni. An gane wannan ko? Duk da cewa da yawa daga cikin malamai suna ganin darare 10n ƙarshe na watan Ramadana sun fi dararen watan Zulhijja, amma yini na watan Zulhijja baki ɗayansu su kuma sun fi abin nan a yini na ainihin wato waɗannan watanni ko na ainihin wato ƙarshen watan Ramadan. Jama'a, mun gane wannan ko? Allah subhanahu wataala ya ainihin wato dacar da mu. To kenan waɗannan kwanaki kwanaki ne shekara waɗanda a cikinsu akwai kyaututtuka, akwai abubuwa na rahma da albarka waɗanda Allah subhanahu wataala ya sanya a cikinsu. Allah yana yin baiwa ne da waɗannan kwanaki ga suwane ne musamman? Ga bayinsa masu kaɗaita shi da bauta, banda masu yin shirka da shi. Saboda haka waɗannan kwanaki 10n farkon watan Zulhijja lokaci ne mai girma, lokaci ne na ayyukan da'a, lokaci ne wanda da muminai suke bibiyan waɗannan kwanaki, kuma dukkanin bayin Allah masu kaɗaita Allah ya zamto cewa suna shauƙi, suna begen zuwan waɗannan kwanaki saboda samun ɗaukakar daraja, saboda samun gyara kurakurai, saboda ƙoƙarin riskar dukkanin abubuwa na tawaya waɗanda suka yi sakaci da su a baya, da kuma ƙoƙarin maye abin da ya riga ya kuɓuce musu na ainihin wato wasu ayyukan alkhairi da ba su samu sun yi a wasu kwanakin ba. Don haka yana da kyau ƙwarai da gaske mu yi aiki da ƙoƙari da fafutuka, musamman Domin cin riban waɗannan kwanaki masu albarka. Allah, muna roƙonka ka riskar da mu wajen amfana da waɗannan kwanaki masu albarka. Malamai suka ce waɗannan kwanaki 10n farko na watan Zulhijja su ne nan mafifitan kwanukan duniya baki ɗaya. Ya zo hadithi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hakanan al-Imam Tirmidhi ma ya fitar da wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki waɗanda kyawawan ayyuka suka fi soyuwa a wurin Allah kamar waɗannan kwanaki 10. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, har wanda ya je yayi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, walal jihadu fi sabilillah, kai har da ma yin jihadi don yaɗa kalmar Allah. Illa rajulun, sai dai ga mutumin da ya fita, kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita da ransa da dukiyansa, falam yarji' min dhalika bi shay, sannan aka wayi gari bai dawo da komai ba daga cikin waɗannan abubuwan da ya fita da su. Ma'ana, ransa ya tafi a wajen yaɗa kalmar Allah, dukiyarsa ta ƙare wajen me? Wajen yaɗa ainihin wato addinin Allah. A wata riwayar daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, mal amalu fil ayyamin afdalu, babu lokacin da ayyuka a wasu kwanaki suka fi falala. A wata riwayan arja, aka fi fatan su zamto masu alkhairi, masu albarka. Wa fi riwayatin azka, a wata riwayar kuma suka fi tsarki a wurin Allah fiye da waɗannan kwanaki. Kenan jama'a, mu gane cewa waɗannan kwanaki ne masu albarka, kuma dukkanin kyawawan ayyuka ake so jama'a, ba wai mutum ya keɓanci abu guda ɗaya ba. Domin galibin mu abin da muka fi yawa akai suka ji ana magana cewa to mutum zai iya ɗauke su da azumi. Wato mu a wurin muna ganin daga sallah kawai sai azumi, su ne ayyuka masu falala. Ina fata an gane, mafiya sauƙin muke ɗauka su ne sallah da azumi, ai koko eh. Kuma galibi azumin da muke ma ba irin azumin da ake so ba ne a shari'a. Jama'a, mun gane wannan? Ko an sa ku sami shi mana, yana ɗauki mu hankali. Jama'a, mun gane wannan ko? Su waɗannan lokuta ne masu ainihin wato tarin albarka, waɗanda ake so dukkanin ayyukan alkhairi ya zamto ainihin wato ana yin su. Ba kawai sallah ba ne da azumi suke zama masu falala a wurin Allah fiye da ainihin wato sauran ayyuka na alkhairi. A'a, dukkanin ayyuka suna da falala a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da za a tambaye ka waɗanne ayyukan ne suka fi falalan gaba ɗaya wanda aka fi so mutum ya yi, su ne ayyukan farilla, ayyukan da Allah ta'ala ya wajabta wa bayi cewa su yi. Mun gane wannan ai, dan ya tabbata hadith qudsi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito man daga wurin Allah subhanahu wataala cewa me? Eh, ku tuna ina manta mana. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Babu abin da nafi so bawa ya nemi kusanci na da shi na kyawawan ayyuka kamar abubuwan da na farlanta masa cewa wajibi ne yayi. Ba wai ka ta yin nafiloli ba kuma ka bar sallan farilla ba ka yi a jami'i ba, ka yi shirme kenan, ko kuwa? Eh.
Kila ana bin ka azumin farilla, sai ka zo kana ta yin nafila a wannan kwanakin, kaga kayi me? Kayi aikin baban giwa ke. A'a, wannan abin da Allah ya farlanta maka na wajibi shi yafi so ka nemi kusancinsa da shi. Mun gane wannan? Don haka ayyukan farilla sun fi na kowanne, bayan su ne sai nafiloli. Kuma ana ninninka waɗannan kyawawan ayyuka na farilla musamman a waɗannan kwanaki. Hakanan nafiloli sun fi nafilolin sauran kwanaki na shekara baki ɗaya. An gane wannan ko? Kuma mu sani jama'a cewa nafiloli da muke yi, ma'ana dukkanin wani aiki da ya zama nafila ne, ƙari ne akan ayyukan farilla, to ba su fi farillai falala ba a waɗannan kwanaki. Saboda haka jama'a mu kiyaye wannan, dan muna da wannan sakacin galibi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Misali, kamar sallolin farilla a waɗannan kwanaki, samun yin su a cikin jami'i shi yafi sama da yawan yin nafiloli jama'a. Ya zama duk sallah idan za a yi, ya zama an yi kabbaran harama tare da kai. Ba wai ka samu raka'a ɗaya ko raka'a biyu, ko ka samu raka'a ɗaya a sallar azhar misali, ko raka'a biyu ko raka'a uku. A'a, so samu ya zamto kana masallacin za a yi kabbaran harama. Kaga a nan ka riski wannan fadalar, cikakkiyar fadala kenan ta sallan ainihin wato farilla. Haka nan azumi a waɗannan kwanakin, haka nan karatun alƙur'ani mai girma. Ana son a yawaita tilawan alƙur'ani, a yawaita zikiri da ambaton Allah, a yawaita yin addu'o'i na alkhairi da kuma ƙasƙantar da kai ga Allah ta'ala, musamman a ƙasar mu Najeriya da muke fama da waɗannan matsaloli na tsaro, da matsaloli na taɓarɓarewar tattalin arziki, da matsaloli na tsadar rayuwa, da matsaloli na abu matsailu dai ba su da iyaka. Mun ba wai matsala ɗaya muke da ita Najeriya, matsailu. An tambayi wani wai me jam'in matsala, sai ce matsailu. Na fata gani. Eh, to mu matsailu muke da su a nan ƙasar tamu Najeriya, wacce muke roƙon Allah subhanahu wata'ala cikin rahmarsa da yafiyansa da karamcinsa da buwayarsa ya ɗauke mana wannan musiba, ya ainihin ba mu ikon gyara ayyukanmu, sannan kuma ya yi mana wannan bala'i. Da gaske ana son yawan biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye ai wajibi ne ko? Yawwa. Dan wani zaka tadda ga kwanakin amma yana saba iyaye. Ka ikon Allah. To in da kana ma iyayenka biyayya, ka ƙara. Mun gane wannan? In kyauta ne kake mata, ka ƙara, ka ninka. Idan zuwa kake yi ka gaishe ta, ku zo na ku hira, ka ƙara kan abin da ka saba kana yi, tana jin daɗi akan wannan. Shi ma ibada ne. Dan wani ya ɗauka wai ya zauna da iyayensa yana ɗebe musu kewa, ya ɗauka ba ibada ba ne. So galibin mu nan, dukkan mu nan galibin mu gudun iyayen muke yi. Tsakaninmu da Allah, ko ba haka ba ne ba? Kafin ka samu mutumin da zai iya zama da mahaifiyarsa na awa ɗaya suna hira kawai suna tattaunawa, wallahi yana da wahala. Ko da tana da buƙatar ka zo ka zauna a tattauna a wani abu, da an fara magana can, wallahi ina da uzuri, ina son in je wuri kaza ne, ma'ana ita kiranta ba shi da muhimmanci, ita hirar da ita ba ta da bai da muhimmanci. Wacce ita ta kawo ka duniyan nan, da tsokan jikinta aka gina ka, da jinin jikinta, da ruwan jikinta, da komai, musamman iyaye mata. Sai mun ji tsoron Allah jama'a. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko me aka ce da shi? Man ahaqqu an-nasi bi husni sahabati, cikin mutane wa ya fi cancantan in kyautata masa zamantakewa? Qala ummuka, ce mahaifiyarka. Qala thumma man? Ce qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Sai da aka ambaci uwa sau uku. Ana huɗu ya ce qala, sai ya ce thumma abuka. Kun ji? Sannan ba ma ce wa abuka ba, da babanka, a thumma abuka, sannan babanka. Amma galibi muna iya iyaye mu maza biyayya saboda kila su suna da babban sanda ko?
In sun sa mu muna ƙoƙari mu yi, amma in dai iyaye mata ne wai sai abin da hali yayi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ciki ana sa a yau ta sada zumunci. Yawan biyan buƙatar musulmi, musulmin da ke da buƙatar tallafi, yake da buƙatar taimako, ka taimaka masa. Wanda ke da buƙatar agaji, ka agaza masa. Wanda yake da buƙatar ainihin wato taimako na gaban ka ne, shi ma ka taimaka masa. Ziyartar marasa lafiya, ka je ka yi. Wani ba lafiya, je ka ziyarce shi, ka gaishe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai je gaida mara lafiya yana cikin rahamar Allah tun daga tafiyarsa har zuwa dawowansa. Ana wakilta ma wani mala'ika yana ce mishi, a ka ji daɗi, tsibta wa taba mamshaka, ka ji daɗi, tafiyanka ta yi kyau, ta yi tsarki. Mun gane wannan ko? Sannan ma wajibi ne. Sannan bin jana'iza ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko, haqqul muslimi 'ala al muslimi khamsun, sai ce mene? Raddu salam. Mun ji nawa? In ya ma sallama dole ka amsa, ba ka ce yawwa barka dai, ka saba wa Allah. Ka samu mutum kai mai sallama shine ba wajibi ba, amma in dai aka yi ma assalamu alaikum, kai dole wajibi ne ka amsa ka ce wa alaikumus salam, ko da ko arni ne yayi maka. In ji manzon Allah, ko da arni ne ya maka sallama ingantacciya, to nan bai halatta kai maka ce mishi kai mishi wannan wurin ba, a ka ce mishi wa alaikumus salam. Mun gane wannan ai. Raddu salam. Na biyu fa, wa iyadatul maridi, da gaida mara lafiya, haƙƙin musulmi ne akan ka. Wattiba'ul janaiz, da me raka gawa idan ya mutu ka raka shi kabarinsa. Na huɗu fa, wa ijabatu da'wa, amsa gayyata in ya gayyace ka. Wa tatmishul atis, an gane wannan, da kuma gaida wanda ya atishawa. In yi atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce mai yarhamukallah, ba ya rahmakallah ba, yarhamukallah. Mun gane wannan? Waɗannan haƙoƙin musulmi ne a kanka. Daga cikin waɗannan haƙoƙin kuma akwai mene? Al-ihsanu ila al-jar, kyautatawa maƙwabci. Manzon Allah ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sabai kace wannan ya lalace, ya shiga uku, wane ne wannan ya rasulullah wanda ka rantsi da Allah sau uku cewa bai da imani? Manzon Allah ya ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa bai tsira daga cutarwansa ba, in ji manzon Allah. Mun gane wannan? Yana daga cikin ayyuka kyawawa. Da gaske jama'a akwai it'amu ta'am, ciyar da mutane abinci, kyawawan ayyuka ne. Manzon Allah wasiyar shi ta farko a zuwa garin Madina da ya shigo, mai fara shi? Ya ayyuhan nas, sai ce mene? Afshu salam wa at'imu at'am. Ku ji, ku yaɗa sallama tsakaninku, ku ciyar da abinci, musamman yadda ake karɓa a jikan nan yanzu ko? Ana karɓa a jika ƙwarai da gaske. Saboda haka tunda akwai kama jika da ake fama da ita, to lalle ya kamata a riƙa taimakawa mutane wajen ciyar da su, wajen taimakawa masu rauni waɗanda ba su da abin da za su ci. Sannan kai dukkanin wani aikin da zai zama zai amfanar da kai ko zai amfanar da waninka, yana da kyau a waɗannan kwanaki ka yawaita yin su. Jama'a ina fata an gane wannan. Daga cikin waɗannan abubuwan shine ya kamata mu sani jama'a cewa fallar waɗannan kwanaki guda 10, ayyukansu ya game daransu da kuma yini gaba ɗaya. Mun gani? Da daren da yinin gaba ɗaya ana su, ma'ana dare ka keɓance shi ko ka yawaita yin tsayuwar dare a cikinsa so samu. Ka yawaita yin addu'o'i na alkhairi. Jama'a mun gane wannan ai.
Ko da cewa goman ƙarshe na Ramadana ya fi su falala, amma dai su ma suna daga cikin masu falala ƙwarai da gaske, kamar yadda malamai suka faɗa. Naka jama'a, yana da kyau ƙwarai da gaske. Abin na daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye jama'a shine waɗannan kwanaki sun ƙunshi me? Akwai kwanakin yanka a ciki. Akwai ranar mene? Akwai ranar Arafa. Haka ne? Akwai ayyamut tarwiya. Dukkan waɗannan kwanaki ne masu alkhairi, masu albarka, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya bayyana a Majmu'ul Fatawa, Ibn al-Qayyim a Bada'i'ul Fawaid, da Zadul Ma'ad, da tafsir Ibn Kathir, duk sun yi waɗannan ainihin wato bayanai. Abu na bakwai shine ya kamata mu sani cewa waɗannan kwanaki sun ƙunshi ayyuka na ibadoji masu girma, wanda babu wasu kwanaki da suka ƙunshi waɗannan ayyuka. Mun gane wannan jama'a? Kamar me? Aikin hajji ba a yin sai a wani wata, a waɗanne kwanaki? Waɗannan goman farkon. Haka ne? Sannan layya, ka taɓa ganin wani ya yi layya a wani watan da a wani kwanakin da ba waɗannan kwanakin ba, kuma ta zamto karɓiya a wurin Allah? Babu wannan. Mun gane? Akwai al'udhiyya. Sannan me? Ƙari kuma da yin sallah, sallar idi babba. An gane? Babban sallah jama'a, idan mun kalle ta da kyau, akwai ranar da ake yin ta ba a wannan watan ba? Idul Kabir ko Idul Adha, sai a waɗannan kwanaki. An gane wannan? Sannan azumin ranar Arafa yaya? Na'am, shi ma ba a yi sai a waɗannan kwanakin. Kaga azumin Arafa zai zo Juma'a mai zuwa ne insha Allah ta'ala. Allah ka tsawaita rayuwarmu, ka ba mu ikon yin azumin wannan rana. Za mu zo mu yi bayani game da falalar azumtan wannan yini na ainihin wato ranar Arafa, da kuma abubuwan da ya kamata musulmi ya shagalta da su musamman a wannan rana ta Arafa insha Allah ta'ala, a matsayin faɗakarwa, ba a matsayin abin da ba ku sani ba. Dan duk waɗannan muna yin tambihi ne kawai akan abin da an riga an sani. Da manyan malaman mun sai riga sun yi bayani akan waɗannan. Sannan was sadaqa, da kuma yin sadakoki. Haka ne? Ana son a yawaita yin sadaka a waɗannan kwanaki, musamman a waɗannan kwanakin. Manzo Allah ya ce ku aje naman ku ci, kuma ku yi mene? Ku yi sadaka da shi. Mun gane wannan ai. Kaga ko wannan kaɗai ya ishe ka a matsayin ishara a naman layya kaɗai ma. An gane wannan ko? Kamar yadda Ibn Hajarin ya bayyana a cikin littafin Fathul Bari. Abu na takwas shine jama'a, yana daga cikin falalar waɗannan kwanaki, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya yi rantsuwa da dararensu. Kamar yadda ne bayani a farko, faɗin Allah ta'ala: wal fajri wa layalin ashirin. Ina rantsuwa da alfijir, ina rantsuwa da me? Waɗannan kwanaki guda 10 su ne kwanakin goman farko na watan Zulhijja, kamar yadda mafi yawa daga cikin malamai magabata na tafsiri suka tafi a kai da wasunsu. An gane wannan ko? Yawwa. Yana daga cikin mafi falalan waɗannan kwanaki guda 10, ana son a yawaita ambaton Allah a cikinsu. Saboda mene? Mu yawan tuna Allah saboda irin arzikin da ya mana na dabbobi da ni'ima. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cewa li yashhadu manafi'a lahum, don mutane su halarci amfani gare su, wa yadhkuru isma Allah, kuma su ambaci Allah, fi ayyamin ma'lumat, a waɗannan kwanaki sanannu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, bisa abin da muka azurta su da shi na dabbobi na ni'ima. An gane wannan ko? Sai malamai suka ce ayyamin ma'lumat su ne waɗannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Wannan shi daga mafi rinjayen zance da malaman tafsiri suka tafi a kai. Jama'a, ina fata an gane wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Kuma sannan ita wannan watan Shine cikamakon watanni sanannu na aikin hajji, kamar yadda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, sune Shawwal da Zulqa'da da ashru Dhulhijja. Mun gane waɗannan ai. Kamar yadda an rawaito wannan daga sahabbai, kamar yadda na faɗa a baya, akwai Umar ɗan Khattabi, akwai ɗansa Abdullahi, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Ibn Abbas, akwai Abdullahi ibn Zubair, da wasu daga cikin da yawa daga cikin tabi'ai sun tafi akan wannan magana cewa alhajju ashhurun ma'lumat su ne waɗannan watanni Shawwal, Dhulqa'da da kuma me Dhulhijja. Daga cikin fadar waɗannan kwanaki jama'a akwai yinin Arafa. Babu wani yinin da Allah Maɗaukakin sarki ke saukar da rahama da gafara da baiwa ga bayinsa kamar wannan yinin a kwanakin duniya baki ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ranar da shedan ke samun kansa a wani hali da tashin hankali, da shiga halin kaico, da shiga halin ni'yasu da tashin hankali saboda irin rahma da albarka da ya ga yana sauka a wannan yini na mene na Arafa. Kuma ba a taƙaice wannan samun rahaman kaɗai ga mutanen da ke Arafa ba. Shi yasa aka ce wanda bai je bai yi me yayi azumi. Manzon Allah kuma cewa yi wanda ya azumci wani yini ɗaya saboda Allah, Allah zai nisanta fuskarsa ga barin shiga wuta tsawon nisan tafiyan shekara 70. To me tsammanin ga mutumin da ya azumi ranar Arafa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina sa rai zai kankare wa mutum zunubin shekara 2, shekarar da ta gabata wal baqiya da kuma wacce ta rage. Yanzu muna shekara ta nawa? 1440 da nawa? Da uku. Haka ne? Waccan kuma ta wuce fa 1242. Kaga ka gani har da bonus ɗin shekara ɗaya ke. Allahu akbar. Zaka jama'a kun ji. A wannan rana ce ta Arafa Allah ta'ala ya cika wannan addini, ya kuma saukar da wahayi na ƙarshe wanda ya nuna addinin nan ya cika. Arafat da manzon Allah ya yi ta a yinin Juma'a, ranar da wannan ayar ta faɗin Allah ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan ta sauka. Allahu akbar. Daga cikin fadar waɗannan kwanaki 10 a cikinsu akwai ranar yanka, shine yawmun nahar, yawmu an-nahar, ranar yanka, wanda shi ne ake cewa yawmul hajjil akbar, ranar hajji mafi girma. Shine mafi girman kwanakin idi a wurin Allah subhanahu wata'ala. An gane wannan? Wanda ya tabbata a hadithin Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Al-Albani ya inganta shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna a'zama al-ayyami 'inda Allah Tabaraka wa ta'ala yawmun nahar. Daga cikin mafiya girman kwanaki a wurin Allah madaukakin sarki shine ranan yanka, thumma yawmul qarri, thumma yawmul qarr, sannan ranan alqarri. Iyo yi tambaya yaushe yawmul qarri? Su ne waɗannan kwanaki da ke bin bayan wannan kwanaki ukun da ke bin bayan ranan yanka. Ranar yaushe kenan? 11, 12 da sha nawa? 13. Ko ana ce musu ayyamu tashrik, kwanakin shanyan nama. Mun gane wannan ko? Su ma kwanaki ne masu falala. Me yasa aka sanya musu wannan suna din? Saboda a wannan ranar mutane ke zama a Mina a can wajen aikin hajji, bayan sun gama tsawafi na bankwana. An gane wannan ko?
Sannan da ƙarin ainihin wato yanka, duk kwanakin nan ana iya yanka a cikinsu. In baka samu yanka a wannan rana iri na 10 ba, za ka yi a na 11. In baka samu 11 ba, za ka yi a na 12. In baka samu a na 12 ba, za ka yi a nawa? A na 13. Saboda haka ba lalai ba ne ranan 10 mu sai an yanka a wannan ranan ba, a'a. Wani sai ce wai shi gashi da kuɗin ragonsa, amma tunda bai samu a wannan ranan ba ta wuce. Kai, bawan Allah, ba ta wuce ba. E, yi ma Allah yanka ka samu lada. Kila wani ya tsumulmula ya ce shi ai wallahi ai shi kaza kaza, wani fa sai ya kiwata rago kuma sai ya sayar. Ikon Allah. Wai na kwance ya faɗi. Ga wani can ina kallon shi na ta dariya. Layyan nan jama'a mu sani sunna ce mai ƙarfi. Baka sani ba idan ka yanka wannan ragon kai wa Allah wannan ibadar, baka san irin alheran da Allah ya rataya da wannan aikin naka ba. La'alla daga wannan yankan da zaka yi, Allah sai ya buɗa maka ƙofofin samu, ya baka ninkin ba ninkin ninki 100 ma na wannan abin da kai ne. Na'am, ya baka ninki 100 na wannan ibadar da kai masa na me, na yanka. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske mu gane wannan. Kuma ba sai masu aure ba, duk waɗannan gwagwaran da za ku iya yanka, ba wai sai masu iyali ba. Ni kam dama tun kafin in yi aure nake yi, tun ina da iko. Eh, saboda haka mala ajiya ne a siyo mana rago a yanka. Eh, na kallo na kala dariya. Saboda haka ƴan mata, akwai ƴan mata masu kuɗi, yawwa, akwai kuma matan aure su ma masu hali. Kake ce wai mai gidanki zai yi aike ba za ki ba. Shi yasa mu nan yankin wato zaka ta da ran sallah wato naman da ake ci yayi karanci gaskiya, saboda mu mutane ne marowata. Wallahi mutane yankin nan an riga an yi mana tambari cewa mu mutane ne, har Allah ya ma mane wa ruwa. Ba ma mutane ba, Allah ma mune masa ruwa. Ka san dai arzikin da ke yankin nan zaka haɗa shi da yankin arewa ne? Yankin Sokoto, yankin Zamfara, tun daga Katsina abin da ya can kawai ya shiga Sokoto, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, duk waɗannan yankunan kun san mun fi su kuɗi. In magana rufin asiri tsakani ga Allah. Kai daga shiga garuruwansu ma za ka gane hakan. In ka je ƙauyen nan, ka je ƙauyen can, za ka fahimci wani abu. Amma mutumin da ke da hali, matar shi na da hali, tana sana'a, tana samun kuɗi maɗuɗu, da ce ita sai tunda mai gidan ta yi shi kenan, ita ma ta shiga ciki. Ai su ce za ka ga kusan kowace mata yanka nata take yi.
Ai su malam ba ma sana'a ba, kiwon sun mai da shi sana'a.
Ina fata an gane wannan. Hatta sana'a, hatta kiwo a gida, za ka tada cewa kawai mutum ya sai dabba ya ɗaure. Musamman saboda sallah, tsawon shekara zai yana kiwon wannan dabban saboda ya yanka yi wa Allah ta'ala bauta. Ya Allah ba zai albarkaci rayuwarsa ba. To nan haƙiƙa ma ba ma yi. Mutumin da ke da halin ya yanka wa ɗansa rago a masa haihuwa, wallahi sai ya ƙi yankan da gangar. Ba wai dan ba shi da abin da zai sai dabban ya yanka ba. Ko a je a nemo wata ƴar ƙadduwa, wata ƴar, Allah ya kiyaye, ƴar ƙyamusasshiya. Allah ga naka ko? Allah ya kiyaye. Shi yasa yaran in sun taso sai ga gasu nan kamar ƴaƴan Allah ba ni. Shi Allah gwargwadon yadda ka kyautata ma bautarsa, gwargwadon yadda zai maka ayyuka na alkhairi, gwargwadon yadda zai sanya maka albarka a rayuwarka. Allah ka samu gyara. Zaka jama'a kun ji. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan kenan jama'a. Saboda haka waɗannan kwanaki kyawawan ayyuka sun fi soyuwa a wurin Allah fiye da sauran kwanaki, saboda yanayin zamanin ko lokacin. An gane wannan ai. Sauran mutanen ke garuruwa kuma suna samun wannan dama su ma domin su tafi su je su yi aikin hajji a ina? A can Saudiya. Yanzu wani wanda ya biya kujera yana nan, hankalinsa ya yi can, hankalin ba zai kwanta ba sai ya ji ya yi ido huɗu da ɗakin Allah.
Wani ma yana yin ido huɗu ɗakin Allah kawai zai fashe da kuka. Zai ji wani shauƙi da wani irin daɗi ya kama shi. Allah ka kai mu. Allah ka sani ba mu da halin biya, Allah ka ba mu ikon biya. Allah ka sani ba mu da halin biya, Allah ka ba mu ikon biya, Allah ka mana arziki, ka ƙara mana ninkin ba ninkin arziki ya Allah. Allah ka hore wa kowa, ka ba shi ikon zuwa soke farali. Wallahi malam, ai ni ji nake kamar in yi tsuntsuwa wallahi. Kai. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka ba mu ikon zuwa aikin haji. Wato ni har ina suranta lokacin da je aikin hajjin nan fa wani irin daɗi zan ji ko? To duk cikin kunnan ba wanda zai ji wannan daɗin. A wai misali ne. Eh? Lokaci yayi, ka dai motsa dai. An fitar da kaji ka gani sai a zo a abin nan. Shi ma wancan sai da motar shi sai a biya mu. Koko. A to ana zuwa mutane masallaci na ta zuwa aikin haji, liman bai je ba. Kun yi mene? Wani misali ne. Mutanen masallaci suna ta zuwa amma ban da liman. To ai gwara liman ya je sannan sauran jama'a su tafi ko? Yawwa. To dai waje mu limamai a nan suna cin wuya. Wallahi tallahi limamai na cin wuya, suna ɗiba a jika. Allah ya ji kan limamai. Wallahi malam. Tsawon shekara yana jagorancin ku sallan khams salawat, amma bai darajar za ku iya sami rago. Ko adashi ba za ku iya yi ba. Karo karo ne ku sai limamin ku rago ba za ku iya ba. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Wai an zuba ido sai dai ƴan siyasa su ɗan yi karo karo a ɗan haɗa dai a siya. To ba dole in ya zo min bari ta bayani ba. Ya ce shi sai wani gaskiyar shi ne. Saboda ya ci imana. Ya ci ko kuma kun yi rowa. Allah ya wadaran marowaci. Kafaji wai shekarar ta riga ta wuce. Wai Allah kai mu shekara mai zuwa. Na'am?
Allah shirya maruwaci za ka ce malam.
Shi wani?
Maruwaci Allah shirya shi, ba wai Allah ba zai shi ba.
A to ai akan yi wannan a wani babi ne. Eh, amma an zo babu mutumin da yayi rowan an mishi wa'azi, yayi rowa an mishi wa'azi, yayi rowa, ba maganin shari'a za a mishi ba, sai ya ce Allah wadaran shi.
Abin ya kai final.
Ya riga ka intaha ai.
Kaji.
Saboda haka sai a shari'a da kaka sai mu shirya. Ai ta kawo kuɗi a haɗa mun tafi Saudiya. In je in soke farali ko kuwa?
Wancan shekaran kuma ni.
Kana da kai aure za maka kana dariya. Allah ya sa mu dace. Zaka jama'a kun gani, za a je aikin hajji, za a je ɗakin Allah, a je a yi tawafi, a je a yi abin nan, abubuwa ne ayyuka na ibadoji daban-daban. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sanin jama'a mu sani magabata suna da tsanani na kwaɗayi, na ƙoƙari, musamman a waɗannan kwanaki jama'a. Yawan tilawan Alƙur'ani, yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan aikata dukkanin ayyukan ɗa'a jama'a. Suna girmama waɗannan kwanaki matuƙar girmamawa. Kai da yawa daga cikin wasu malaman masu kan kulle majalisin karatu gaba ɗaya, saboda su keɓance kansu domin yawan tasbihi da tahmidi da neman gafaran Allah subhanahu wata'ala. Yana da wahala ka iya kamo ɗaya daga cikin magabata wajen kyawun ayyuka. An gane wannan ko? Har ɗaya daga cikin magabata Sa'id ibn Jubair al-Kufi yana cewa la tutfi'u surujakum layali al-ashr, kada ku kashe wutan gidanku, fitilin gidanku cikin dare na waɗannan kwanaki 10. Ma'ana ku ta me? Ku ta tsayuwar dare. Ina fata an gane wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Haka jama'a ya kamata musulmi ya yi ƙoƙari, ya yi gaggawa wajen ya ga ya ci riban waɗannan kwanaki guda 10 na ainihin wato wannan wata na ainihin wato Zulhijja. Kuma mun sani cewa wannan kwanaki da ake son jama'a mu sami karsashi a tare da mu, kan mi kasala, kan mi lalaci. Domin shedan ba zai gushe ba yana shigar mana ta ƙofofi daban-daban wajen ya ga ya raba mu da hanyar Allah subhanahu wata'ala. Jama'a muna fata an gane wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Sannan matasa, matan aure da 'yan mata, mu ji tsoro, mu kula, mu yi taka tsantsan da tozartar da lokutanmu wajen kalle-kallen ƙwallo, wajen kalle-kallen fina-finai, wajen abin da ya shafi sauraron waƙe-waƙe, wajen abin da ya shafi zama a dandali ana surutai waɗanda ba su da amfani, zama ana hiran siyasa mara kan gado. Abubuwa irin waɗannan jama'a yana da matuƙar muhimmanci mu kula da su. Mu ci riban waɗannan kwanakin jama'a, dan duk ni'imar da Allah ta'ala yi mana zai tambaye mu akan ta. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sannan a wannan ranar za a tambayi kowannen mu akan irin ni'imar da Allah ta'ala yi masa. So kada a shigalta da yawan kallon satellite da yawan ainihin wato kalle-kallen fina-finai marasa ainihin wato amfani, musamman a waɗannan kwanaki. Domin wannan dama ce wacce ba za ka iya maye gurbin ta ba idan ta wuce. Allah kaɗai ya sani za ka iya kai kwanakin baɗi ko ba za ka kai ba. Saboda me? Yanzu yadda ma ake kiɗan, ake karɓa a jikan nan, ga abubuwa mabambanta inda baka tsammani ma ana kai hari, ana kai hari yanzu. Ƙauyukan da ba a kame ba yanzu suna hannun 'yan ta'adda. Haka dai ko ba haka ba ne? Shi yasa in mutum zai tafiya yanzu sai dai ya tafiya da alularsa kawai. Ko kuwa in Allah ya yi shi kenan. Dan baka sani ba, za a tare ka a hanyar, za a kashe ka, a'a za ka auka wani haɗari ne, daji za ka kutsa ka je ka ji ciwo, kashi na abubuwa da yawa. To lokutan da kake da shi idan ka kusantar da su ko ka yi amfani da su jin biyayya ga Allah, ran da ka shiga tsanani sai Allah ya tallafa maka. Kai hatta mutuwa fa a wani garin ka samu waɗanda za su yi maka wanka, a yi ma sallah, a je a yi maka kyakkyawan sutura a birne ka, wallahi rahama ce. Ko ba rahama ba ce? Wani a wulaƙance zai mutu a wani wurin ba a ma san da shi ba, ya kumbura, ya ɗoyi, ya fashe. Tsutsotsi su dinga walima, suna shiga ta cikin bakin, suna fitowa ta idanu da hanci. Gashi nan kaga mutum ya yi bindiga malam yana ɗoyi, haka za a bari karnuka su zo su ya galgala su cinye, su yi banda da namanka, ba wanda zai ma ko salati ɗaya balanta na istighfari. Ƙarshen wulaƙanci kenan, tozarci. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka sani kyakkyawan ƙarshe. Ga ayyukan aikin hajji wanda manzon Allah ke cewa wal hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin hajjin da ya kuɓuta daga sabo to ba shi da wani sakamakon da ya cancanta Allah ya yi wa mai wannan aikin sa gidan aljanna. Allahu akbar. Allah ka shigar da mu aljanna. Musamman ma haji ta farilla wacce ita ce asalin hajjin. Sannan a nemi ilimi, kada a je a yi hajijiya. Ko kuwa da akwai masu zuwa hajijiya ba hajji ba. Mutum zai je haji bai ma san ko bihin ba, fatiha mai kyau ma bai iya ba, me kake tsammanin wannan zai je yi? Ai gware ya biya min, ko kuwa? Tun ni fatiha nan dai na iya, ko kuwa? Bai tsaya ya koya ba shi. Na ruwanka. Ai duk wanda ya biya ma haji ya biya ka maka ne ka je ga kanka. Sai dai in bayan kayin sai a biya maka je kai wa wani. Dan manzo Allah ya ga wani yana talbiya da aikin haji. Yana cewa labbaika an Shubruma. Amsawanka ya Allah, zan yi wannan aikin haji ne ga Shubruma. Manzo Allah ce kai waye Shubruma? Ce dan uwana ne. Ce kai kai ne? Ce ban yi ba. Yace hajji an nafsika, yi wa kanka haji tukuna, thumma an Shubruma, sannan kama Shubruma. Kun gane wannan kai? Eh kenan kaga duk wani aikin alkhairi ana son ka fara da wani, ka fara da kanka, sannan Allah ta'ala ya samu dace. Wannan kenan jama'a. Don haka wajibi ne akan mu mu kula da wannan, mu kula da ambaton Allah a kowane yanayi, yawaita ainihin wa tahalili da takbiri da tahmidi.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mu yawaita yi a waɗannan kwanaki jama'a. An gane wannan ai. Allah ta'ala ya samu dace. Ina ganin lokacin mu ya ƙure, sai mu tsaya a nan. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, idan muka gama karatun Qur'ani, sai mu samu mu ɗan ƙara satin fayewa insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Sai bayani game da irin ƙoƙari da sahabbai da tabi'ai da magabata suke musamman a waɗannan kwanaki, waɗannan ayyuka suka fi shigaltuwa da su. Shi za mu zo mu tashi akai da izinin Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
Game da maganar aikin hajji nan, kamar mutumin da bai je ba zai iya biya ma baban shi ko maman shi ɗaya daga cikin su kafin shi ya je, ko ba dai an fi so shi ya fara zuwa?
A'a, an fi so dai kai ka je, dan aikin hajji yana zama farali ne a kanka kai da aka baka ikon zuwa. Mahaifinka da bashi da iko, Allah ba zai kama shi ba saboda bai da hali. Amma in ka je ka dawo, sannan sai ka biya mahaifinka, sai ka biya mahaifiyarka. Ba kai ka samu ka ƙi zuwa ba ka biya musu, biya musu ba laifi ba ne in an yi haka. Amma abin da ya fi ka nuna godiya, yo ba sai ka je ka roƙo hajji 10 ba, ko kuwa ka yi naka, sannan kuma ka ji, ya Allah ina roƙonka Allah ka hore min, Allah ka buɗa min yadda zan biya mahaifiyata da mahaifina da ƙannina da yayyina da ƴan uwana. Wallahi sai Allah ya maka. Wannan wurin jama'a, duk abin da ka roƙa in Allah da Allah zai baka shi. Saboda kaga wannan abu ne mai daɗi, abu ne mai alkhairi. Amma mun yi wa kanmu rowa da mugunta jama'a akan abubuwa da yawa. Allah ya samu dace. Allah ya kai mu gobe sai mu zo mu tsora insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala abin da muka karanta daidai Allah ya sami tarayya a cikin lada, wanda muka kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana, buƙatun mu alkhairi Allah ta'ala ka biya mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.